Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mijin ƙawa, kashi na 25. Alfa yana gama faɗin hakan ya fice daga cikin falon. Majida ta miƙe za ta bi bayansa. Sai a lokacin anti ta ce, "Kada ki kuskura ki bi bayan wanda ba shi da imani." Uncle Ismail ya miƙe da hanzari ya ce, "Kada Alfa ya cutar da kansa fa." A taƙaice Uncle Bello ya ce, "Rabu da shi, daidai nake da zamaninsa. He really disappointed me, ya nuna ba shi da biyayya, ban isa da shi ba." Kafin kowa ya magana, aka ji faɗuwar abu gaba ɗaya ko suka juya. Majida ce ta faɗi babu numfashi a ƙirjinta. A nan muka tsaya, masu sauraro, yanzu kuma za mu ɗora. Duk da kiran asubar da ake, bai sanya ɗaya daga cikinsu ya motsa ba. Kowanne ka kalla fuskarsa za ka ga tashin hankali, musamman dattijan mazan. Uncle Ismail ya saka hannu ya sharce zufar da ta gangaro masa. Yana cire hular kansa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya juya ya dubi Uncle Bello da ya kasa cewa komai. Idanunsa ya jazur ya kalli mama da ke rusa kuka sosai ya ce, "Wai menene ya faru mai zafi har haka da yaron nan zai mana wannan cin mutunci?" Mama ta share hawayenta ta ce, "Idan ni na haifi Alfa da ciki na, to wallahi a'a, please." An ta tare ta da sauri wanda ya hana mama ƙarasa faɗin abin da ta yi niyya. Uncle Bello ya ɗauko kansa ya ce, "Ɗan ciki na? Ɗan da na haifa? Ismail." Uncle Ismail ya sauke numfashi ya ce, "Dole akwai wani abu. Yadda Alfa ya birkice kamar mahaukaci sabon kamu, zaka san something is fishy." Jinjina kai kawai mama take kafin su yi magana ko motar Abu ta shigo cikin compound ɗin gidan Uncle Bello wanda aka baza rumfuna na ɗaurin aure. Abu ya jima cikin motarsa kafin ya buɗe ya fito da sauri. Mami ta fito tana mara masa baya. Tun a balcony kafin su karasa ƙofar falo suka fara jiyo kukan mama. Mami kamar za ta kifa haka ta bangaje Abu ta shige. "Ba dai an fasa auren ba?" Abinda mami ta faɗa kenan tana bin su da idanu. Abu ya shigo tare da jingina da jikin bango can ya ce, "Ismaila, Bello, na ji kira cikin gaggawa, gashi ina ƙoƙarin rasa sallar asuba." Uncle Ismail ya miƙa Abu white paper ya ce, "Read it, karanta." Har Abu ya ki amsa, sai kuma ya saka hannu ya karɓa tare da buɗewa. Hannunsa na rawa, idanunsa ya sauka akan handwriting ɗin Alfa da yake cewa, "Dear parent, bani da baki ko kalmar da zan muku bayani wajen fahimtar da ku abin da nake nufi. Amma na zaɓa mana hanya mai sauƙi da warware ƙullin da yake ƙoƙarin raba zumunci. Ban kashe kaina ba, ban kuma zauna a cikin ku na ɓata muku sunan family ba. More especially mahaifina, ka yi mini komai a rayuwata ta duniya har kawo yau lokacin da na yi wayo na girma na mallaki hankalin kaina. Ina son Majida a matsayinta na 'yar uwata wacce jinina da nata suke yawo a jijiyoyin kowannenmu, amma bana son ta da aure, bana ƙaunar zama da ita. Akwai yarinyar da nake so, a duk sanda kuka amince mini zan gabatar muku da ita a matsayin matar da zan aura kuma surukar ku. Na so karɓar ta matsayin mata kuma na yi muku biyayya, amma wallahi zuciyata ta kasa yarda da wannan ƙudurin. Idan na auri Majida ba zan iya sauke haƙƙin aurenta a kaina ba. Zan ta cutar da ita ne, za ta zama bora a cikin gidana. Zan wulaƙanta ta, wulaƙancin da human rights za su iya hukunta ni. Zan muzanta ta, muzancin da babu macen da aka taɓa yi wa irinsa. Za ta zama baiwa a cikin gidana, irin bayin da ba a samun su a yanzu sai ƙarnin baya, irin bayan gidan sarauta ɗin nan. Za ta zama almajira a cikin gidan mijinta. To idan zan iya aikata mata duk waɗannan, gwara ban aure ta ba. Ni ma ina mata fatan samun rayuwa mai ‘yanci. Ina gudun na tashi da ɓari ɗaya a shanye ranar gobe ƙiyama. Babban dalilina na rashin aurenta shine ni mashayi ne, ni mazinaci ne. Majida bata dace da mutum mara tsafta kamar ni ba. Ku yafe mini don Allah, don girman Allah. Ku ji tausayina, kada ku aibanta ni. Zan dawo duk sanda kuka yarje mini. Idan kuma mutuwata ta riske ni, ina roƙon ku yi mini addu'a da samun dacewar Ubangiji. GAB Alfa. Abu ya ɗauke numfashi lokacin da idanunsa ya sauka akan kalma ta ƙarshe. Date da time. A sanye ya ce, "Yaushe ya tafi?" Mama ta ce, "Ya tafi ko ya gudu? Wallahi ƙarya Alfa yake, baya shaye-shaye. Duk mutum mai hali irin wannan ma Alfa baya zama inda yake. Ya tsani zina kamar yadda ya tsani fitar hawaye na." Anti ta ce, "Me yasa zai wa kansa irin wannan tabantu?" Uncle Ismail ya ce, "That what I was thinking too." Wayar Abu ce ta gara, ya ce, "Ina zuwa." Ita yana daga kiran ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Thank you, na gode sosai." Ya kashe wayar kana ya dawo. Yanzu menene abin yi? Uncle Bello ya miƙe ya ce, "Ku san hanyar da za ku bi ku kwantar da hankalin Majida. Ita nake tausaya, wallahi da ina da wani yaron bayan shi da a yanzu ba sai an jima ba zan ɗaura musu aure da ita. Allah shine shaidata. Alfa kuma san ba zan masa baki ba. Amma zan ga illar bijirewa iyaye. Nasa kalar godiyar kyautatawar da muka yi masa kenan." Yana gama faɗin hakan ya fita, gaba ɗaya mazan fita suka yi domin gabatar da sallar asuba. Zuciyoyinsu babu daɗi. Mami ta kasa cewa komai domin ta girgiza da al'amarin. Wani irin baƙon al'amari ne wannan? Allah ne kaɗai ya sani. Bayan an ta ce sallar asuba bata jira mijinta ba, ta nemi Nafif zuwa gida.
Wajejen 4 na rana ta fara buɗe idonta da ƙyar, wanda suka yi mata nauyi har lokacin drip ne manne a hannunta. Ta juya kaɗan saboda ciwon da ɓarin kanta yake mata, ga wani dishi-dishi da take gani kamar mai hawan jini. Da sauri kuma ta buɗe idanunta tare da yin shiru, tana ƙoƙarin tuna menene ya kwantar da ita ciwo haka. Duk ƙoƙarinta na son ganin bata kwanta ba. Sannan Anti Jida, aka faɗa daga can gefe. Ta juya suka haɗa idanu da Aliya da kuma Sona diyar anti, ta ce, "Ƙarfe nawa?" A sanye Aliya ta ce, 4 da kusan minti 10. Majida ta yi shiru, sai kuma ta ce, "4? Ai an kwana har yamma ta yi. Don baki da lafiya ne." Majida ta ce, "Kina nufin kwana na ɗaya kwance?" Ta bata amsa da eh. Daidai nan anti ta buɗe ƙofa ta shigo tana kallon su ta ce, "Yaushe ta tashi?" Sona ta ce, "Yanzu anti." Anti ta ce, "Sannu Hauwa'u." Ta ɗan yi murmushi tare da yin shiru, a hankali kuma ta ce, "Shikenan na zama matar yaya? Ni ma ne aure, an ɗaura mini aure da yaya na General Alfa ko anti? Allah na gode maka, za a daina mini goron aure. Ni ma na yi aure, ƙaddara ta ta zo ƙarshe." Kasa ba ta amsa ta saboda tashin hankali, ganin kowa ya shiru yasa ta ce, "Finally ni ma na zama mata aure. Allah na gode maka dai bisa wannan tarin ni'imar da kai min. Na ƙara yadda wani jinkirin alkhairi ne ni anti. Gashi yanzu Ubangiji ya bani nagartaccen miji." Majida ta yi murmushi tana goge hawayen farin ciki. Duk wani kunci da ya kawo ranta, taban da ke cinta a zuciya ya hana ta sukuni, gaba ɗaya ta neme shi ta rasa. Aurenta da yayanta Alfa ya zama abu na farko wanda ba za ta taɓa iya manta da shi ba. Anti ta juya ta kalli Aliya da Sona ta ce, "We need privacy. Ku je waje, yanzu zan fito." Aliya ta yi waje, Sona ma ta bi bayanta. Yayin da anti ta kalli Majida tana murmushi wanda ba kai zuciya ba ta ce, "To amarya." Kunyar anti ta kama ta, ta ɗanyi ƙasa da kanta a hankali. Anti kuma kamar kazar da ƙwai fashewa ciki ta ce, "Ki je ki sallah. Wanka, cin abinci, we need to talk, okay?" Majida ta miƙe tsaye da sauri ta dafe gefen kanta. "Sorry, kan ne dai?" Anti ta tambaya tana riƙe kan nata. Jijiyoyin kan duk sun fito sai harbawa suke. Idanuwanta jazir. Da ƙara yin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Abu ma zai farin ciki ko anti? Zai farin ciki ya ga aure na, ni kuma zan aurar da Aliya." Gaba ɗaya anti tunanin da ke sarrafa ƙwaƙwalwarta ne ya tsaya da aiki, ta tsaya ta dinga kallon Majida, da ƙyar ta iya cewa, "Ki je, ina jiran ki Majida." Majida ta nufi toilet, da ƙyar ta yi wanka tare da sallolin da ke kanta. Anti ta kawo mata wata atamfa Blisco milk da yafin blue a jiki, ɗinkin doguwar riga Eshaf. Majida ta dinga kallon kayan domin bata saba saka irinsu ba. Tana cewa kowace amarya irin kayan da take saka kenan, sai bata ce komai ba. Ta shirya tsaf da wani irin masifaffen kyau kamar irin Fulani wusul ɗin nan ko na daji ko kuma irin half caste ɗin nan jinsin Larabawa da yankin Nijar na Agadas ko Sudawa. Idanunta zuru-zuru, ta yi muguwar rama kamar kuɗin guzuri, fuskarta kamar tafin hannu. "Anti, na kira lambar yaya aka shafa. Zan yi masa godiya da aure na da yayi ne." Anti ta kasa bata amsa, ta juya da sauri tare da ficewa daga bathroom ɗin, ta nufi fat ɗin Uncle Ismail. Lokacin yana zaune saman kujera yana waya. Tana zuwa ta rushewa Uncle Ismail da kuka tsabar firgici. Ya saki wayar hannunsa tare da miƙewa, jikinsa na rawa ce, "Subhanallah. Yar aljanna, ke da wa?" Anti ta dinga kuka, jikinta har rawa yake. Kai ka ce Uncle Ismail ne ya rasu ko kuma an aiko mata da mutuwar mahaifinta daga Gombe. Cikin kuka ta ce, "Mun shiga uku, yallaɓai, mun shiga uku, abban Jawad." Uncle Ismail ya ce, "Ba mu shiga uku ba, da izinin Allah Ubangiji na tare da mu." Ya saka hannu ya ɗago ta yana riƙe fuskarta ya ce, "Majida ko?" Ta kasa magana sai kuka. Uncle Ismail ya rasa yadda zai rarrashi matar tasa. Ya kamo ta ya rungume ya ce, "Haba, ban san Fulani da raguwar zuciya ba. Haba jinin Gombawa. Haba 'yar Bafulatanan matata, uwar 'ya'yana, kukanki azaba ne a zuciyata." Ya yi murmushi cikin dauri ya ce, "Akan ki bulala nawa na shanye. Gomba sun gana mini azaba. A haka na shanye shaɗin na aure ki. Menene ya kawo haka? Kin ga juriya ce da yadda da Allah da ƙarfin addu'a. Ki zama jaruma kamar yadda na zama jarumi a soyayyarki. Ki yi haƙuri don Allah, uwar Jawad da Sona. Garkuwar du'a. Haba matar Ismaila, amarya kuma uwar gida. Idan baki jure ba, ina zaki samu ƙarfin gwiwar rarrashin Majida?" Yayin da goge hawayen da suke bin idanunta tana shashshega ta ce, "Na rasa yadda zan yi, babu kalaman ban haƙuri ga Majida. Wannan yaron ya cuce mu. He disappointed us." Uncle Ismail ya ce, "Da wannan salon yaudarar taki da kika sace zuciyar Ismaila, da shi zaki rarrashe ta. Komai na rayuwa yin Allah ne, ba namu ba, ba mu da ikon hana komai ko faruwar shi. Take heart please." Miƙewa ta yi tana gyara ɗaurin zaninta ta nufi fat ɗin da Majida take ciki. A zaune ta same ta, idanunta rufe, ƙirjinta na ɗagawa kamar wacce asma ɗinta take shirin tashi. Kafin ta ƙarasa ta nufi wajen freezer, ruwa ta ɗauka mai sanyi ta tsiyaya a kofi. Ruwa ta ɗauka mai sanyi ta tsiyaya a kofi ta ce, "Drink." "Azumi nake." Majida ta bata amsa. Anti ta ce, "Ai ko za ki karya azumin ne. Nuna godiya ga Ubangiji ne," a cewar ta. Anti ta nemi waje ta zauna tana bin bedroom ɗin da kallo hankali ta ce, "Hauwa'u." "Na'am anti." Ta.
Amsa gabanta na faɗuwa haka kurum. Anti ta ce, mece ƙaddara? Da mamaki Majida ta kalla anti, sai kuma ta ce, jarabawa ce da Ubangiji yake jarabta bawansa domin gwada imaninsa. Shi yasa aka ce yadda da ƙaddara shine cikon imanin kowane musulmi. Anti ta sauke ajiyar zuciya ta ce, alhamdulillah. Wajen ya shiru, can dai anti ta ƙara kiran sunan Majida. A wannan karon kuma kasa amsa ta ce, Hawwa'u, mace da ciki ta mutu, miji ya rasu ya bar matarsa da yaransa, uwa ta rasu ta bar miji da yaranta, iyaye sun rasu sun bar yara. Gaba ɗaya hakan tsarin waye? Tsarin Allah. Ubangiji ke da ikon ƙaddara. Kuma shine wanda masarrafar rayuwarmu ke hannunsa. Ya halicce mu domin bauta masa da yin biyayya da iyaye. Duk mutumin da ya cika haka ba zai taɓa tozarta ba. Ƙaddara shuɗaɗɗiya ce, ba za a taɓa hana zuciya ƙuntata ba, domin baka da ikon yin haka, amma akwai mataki na kare kai. Majida, ki yadda Allah ke tsara duk abin da zai faru. Mu so wanda yake son mu shine soyayya. Mu so mutum ya so mu shine dacewa a soyayya. Mun so abu babu damuwa, mai bi abin ya dace a so shi saboda nagartar da yake da ita. Rasa abin da zuciyarmu ke so ba shi yake nufin rasa rayuwarmu ba. Wataƙila rabonmu na ta wani wajen yana jiran mu. Idan soyayya na gudun ƙauna ta har abada, tana can wata duniya idanu rufe tana neman mu. Faɗuwa a soyayya nuni ne na cewa hakan ba alkhairi ba ne a ranmu. Ba laifi ba ne dan mun yi kuka idan an yaudare mu. Babbar asara ce ka koma wanda ya guje ka ko ya yaudare ka. Hakan na alkinta mana mun rasa wani abu a baya, in ma mutum mu rayu da sanin Ubangiji da ke zana komai a cikin tsaftataccen allon Lauhil Mahfuz. Yi kuka Majida akan farin ciki, kada ki kuka akan baƙin ciki. Anti ta shiru, kana a hankali cikin rauni, tausayi da fargaba ta ce, ba a ɗaura aurenki da Alfa ba, domin ya gudu bisa ra'ayinsa na ƙin auren, wanda Ubangiji ne kaɗai ya san dalili. Da wani irin expression Majida take kallon anti, kallon da sai da hanta cikinta ta motsa. Gabanta ya faɗi domin bata taɓa ganin rikidewar idanu lokaci ɗaya irin na Majida ba. Ƙarar tsayawar abu a wuyan Majida ya sa anti ta taɓa ta tace, Majida, ki yi haƙuri. Ban san yaushe ne hakan ta faru ba. Ban san mene ya sauya Alfa ra'ayi ba, amma na san yana son ki. Ina ganin hakan a cikin idanunsa. Rabonki yana wani tsagen, rabo mai girma, rabon da zai ba kowa mamaki. Ki yi haƙuri da rayuwa Majida. Maimakon kuka sai ta ga Majida ta saki dariya, murmushi mai kyau wanda bata taɓa ganin irinsa a fuskarta ba. Irin wanda da shi gwara ka yi kuka irinsa ya fi ciwo a zuciya. Hakan na nufin mutum yana cikin halin da kuka ya masa kaɗan. Ta miƙe tsaye ta ce, za ni gida. Majida, are you okay? Ta ce, insha Allah. A hankali ta ce, ki yi haƙuri, ki miƙa lamarin ki ga Ubangiji please. Ta ƙara yin murmushi ta ce, babu komai. Ba ni hijabi da niƙab ɗin Sona. Ba za ta iya tsayar da ita ba. Akan idanun da ta saka hijabin da niƙab ɗin tare da amsar kuɗin napep wajen anti. Ganin haka yasa anti ƙwalawa Ali ya kira ta ce, maza je ki, ku tafi akwai matsala. Jefa ƙafafuwanta kawai take without knowing ina take takawa. Da gudu kuma Aliya ta ce mata ta tsare mai napep ta ce masa Lodge Road. Misalin ƙarfe 8 na dare wani irin ciwon kai ya kama Majida har ba ta iya gani sosai. Gajiri da ƙyar ta miƙe ta nufi fat ɗin Abu da yake kiranta. Tana zuwa ta zube a ƙasa wajen ƙafafuwansa ta kasa cewa komai. Ya dube ta ya ce, kin kyauta. Da sauri ta dube shi tana son tambayar me ta yi. Sai kuma ta shiru saboda nauyin da harshen ta yi mata wanda ya tilasta mata kame bakinta. Ya gyara zama da kyau ya ce, kin tozarta ni cikin dangi Majida, kin kunyata ni, kin ci mutuncin shekaruna akan namiji? Yanzu mai gari ya waya, kin bar wa kanki abin gori, kin bar mini nima. Kuma babu komai, tarihi zai kafu akan Alfa ya gudu saboda baya ƙauna aurenki. Abba ya girgiza kai ya ce, Majida, kin yarda ni mahaifinki ne? Wallahi Abu ban taɓa kokonto ba. Ya miƙe tsaye tare da ɗauko Alƙur'ani mai girma, dama yana da alwala, ya ɗora hannunsa akan Alƙur'ani izu 60 ya ce, wallahi, wallahi Allah Majida ni ne ubanki, mahaifinki wanda jini na ke yawa jijiyoyinki. Na rantse da Allah ni ne mahaifinki, ni Alhaji Abdulaziz Khan. Ta dinga girgiza kai babu hawaye ko ɗaya a idanunta ta ce, don Allah Abba ka bari. Ya kalle ta ya ce, amma ni ina tunanin kamar an sauya mini ɗiyata ne, kamar ke ɗin ba Majida ta bace. A rikice ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wallahi bana gane komai ko fahimta. Ya zauna ya ce, kin kasa bani abin da nake so, nake buri Majida, na rasa yadda zan yi da ke. Kin kasa rufa mini asiri. Hawwa'u, aure fa ba dole ba ne tunda zaki iya riƙe kanki. Kuma ni na san jinkiri ne kawai kikai. Mijinki na nan zuwa, ki taimaka mini, ni mahaifinki ne. Majida ta ce, ka yafe mini, ba zan sake cewa ina son kowa ba, shi ma dan yayana ne. Ai kaga ma bai aure ni ba shikenan. Sai na fara neman aiki kawai. Abu ya saki kuka waiwai yana cewa, faɗa kawai kike Majida, ki je kawai na ma haƙura, ki auren ki kawai kuma na yafe. A rikice rikicewar da ko sanda aka faɗa mata Alfa ya gudu ya fasa aurenta bata yi ba, ta riƙe ƙafar Abu ta ce, na yi asara Abu, rayuwata ta halaka, na shiga uku, a kaina kake zubar da hawaye.
Me yasa saka ja mini azabar Ubangiji Abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu, kuka kake a kaina? Ganin yadda hankalinta ya tashi ƙarara ya sa ya ƙara rushewa da kuka. Tashin hankali ya bayyana akan Majida, amma ko ɗisan hawaye babu a fuskarta. Zuciyarta ta kafe ta ce, na tuba, wallahi na tuba Abu, zan nemi aiki, zan fara, na yi maka alƙawarin wadata ka da abin da kake so, iyakacin iyawata. Za ka yi alfahari da ni, addu'arka da albarkarka nake nema kawai. Abu ya share hawaye ya ce, da gaske zaki yi aikin? Ta ce, na yi alƙawari. Ya sauke ɓoyayyen rajiyar zuciya ce, kin cika ya, na gode ƙwarai, Allah ya miki albarka. Majida ta miƙe da ƙyar za ta fita ya ce, ga mata nan da yawa na garari, duka babu aure, shi fa auren nan lokaci ne, ki yi ta azumi. A wannan lokacin ba ta fahimtar komai, dishi dishi take gani, ga jiri ga kuma haki. Da ƙyar ta laluba hanya ta fita ta nufi fat ɗinta. Kana ta faɗi wanwars a tsakiyar ɗakin babu numfashi. To masu sauraro, bara mu dakata nan a cikin wannan littafin da muke karanto muku na Mijin Ƙawa, wanda a cikin wannan labari na Majida muke jin yadda ta shiga tasko, muke jin yadda cakulkulin cakwakiya yake dama Majida ta zama abar tausayi, abar dubawa a yi tagumi. Tabbas labarin Majida labari ne da za a koyi da shi. Tafi tafi dai mu je zuwa har za mu je ga inda muke son mu cimma gaci. Wato a yanda za a yi miji, wai Majida shin sihiri ake mata? Sannan kuma ya labarin Little ɗinta ne? A taya kuma take haɗuwa da gwamnan Abu Turab ne? Sannan kuma shin wane ne mijin Majida a cikin rayuwarta? Abu Turab ɗin ne da aka ɗaura aure da shi, ko kuma zai sake ta ne ta dawwama da wani mijin a cikin waɗannan ukun? Wato Little ɗinta, ko kuma Barista Aliyu Alhassan Safiyan, ko kuma dai gwamnan Abu Turab ɗin da wa take dawwama, wa kuma za ta so haranta? Kai, mu je zuwa cikin wannan cakwakiya. Ko dai wanda bai taɓa subscribing ba, muna neman a latsa subscribing, sharing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Har kullum tashar 'Yar Gata TV tasha ce da ke son nishaɗantar da ku. Haka zalika Nabilancy Love taku ce, bisalam, na gode.